إنما يخشى الله من عباده العلماء.
An yi maka hukunci, to nan shi shugaba abin da yake da shi ba shi yafe maka ba na kada ka maida, za ka maida abin da zai iya yafe ma na ɗokan mataki a kanka. Kila kun fahimci abin da ke nufi. Ka maida amma a yafe maka wannan hukuncin nan da aka ce abin nan shekara 10, kila zai tafi shekara 10, sai ce a ba shi shekara 2, dai kawo mana kuɗi kawai dai, don Allah waɗannan barayin su kawo mana kuɗi shikenan, kada su abin nan an shi. Amma daga yanzu duk wanda ya sake za a anshi kuɗi da ƙarfin tuwo, sannan kuma a kai shi gidan yari. Kun gane ko jama'a ko? Yanzu abin da wasu ƙasashe ke yi da suka abin nan, yanzu wata ƙasa ne karanta cikin ƙasashen Turawa, idan mutum ya yi aka kai shi prison, bayan ga an yanke mishi shekara 10, akwai wasu littattafai na nan motivational books waɗanda suke gyara halayya ta ɗan adam. Da ka karanta kana zamo ka karanta kai summary ɗin su, kan mika summary an kai approving, lalle summary na yayi, an san lalle halinka wata character ɗinka ta canza. To daga shekara 7 yanzu ya dawo shekara 5. Ka koma ɗauko wani bulky littafi, ka koma abin nan nashi, ko da kake gama duk wannan summary ɗin, kila ka zama wani born again na kafirai. Kun gane ko jama'a ko? Yes, kun gane abin da nake nufi ko? Mu a lokacin da muna karatu an yi muna wannan, amma mu ba laifi muka yi ba. Su Laraba da suke da hikima, maktaba ce, library ce babba katuwa, ga littafi ne wanda kai baka iya sayan shi a matsayinka na ɗalibi. In kana son wannan littafi, goron shi ko kuma kuɗin shi shine ka karance shi, ka kawo summary nashi. In aka duba lalle summary ɗin nan lalle ka karanta shi, shikenan littafi naka ne, littafi naka ne. Kun gane ko jama'a ko? In ka yi wannan summary ɗin, littafi naka ne. To don haka wannan za a maisa musu haƙƙi, sai a yafe musu.